Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Masu kallon a wannan tasha ta Africa TV 3 a cikin wannan shiri na ƙalubalen aure da ma'aurata, a yau muna yi muku sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala bisa dukkan ni'imominsa gare mu da wannan dama da yake ba mu haɗu domin tunatar da junanmu wani abu muhimmi wanda zai taimaki rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. A cikin shirin da suka gabata mun yi magana akan matsayin auratayya a cikin halittun Allah baki ɗayansu. Sannan muka yi bayani akan abin da ya shafi cancantar yin aure, me ke nuna mutum ya cancanta ya aure ko ta cancanta ta yi. Sannan muka yi magana akan niyya, yaya niyya ya kamata ta kasance idan mutum zai yi aure ɗin nan. Akwai niyya, wace irin niyya ya kamata mutum ya gina aurensa a kanta? To yau za mu tashi akan zaɓi. Shin ya ɗan adam ya kamata yi wa kansa zaɓi a cikin abin da ya shafi zaɓi na aure? Shi muka kalla abin ta mahangar addini, addini yana da sharuɗansa. Yana da sharuɗansa wanda yake nuni zuwa cewa shi ya kamata mutum ya la'akari da shi. Akwai hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yake nuni da cewa in mace ce za ka aura, alaika bi zati din taribat yadaka. Alaika bi zati din, ka nemi ma'abociyar addini wacce ta san Allah, ta san hanyar Allah, wacce ta san addini, ta san hanyar koyarwar Sayyidina Rasulullahi, suna tasa, wacce za ta tafi akan tafarki irin na magabata, to ita ce ma'abuciyar addini. Za mu yi taudihi a hankali a cikin shirin. Namiji kuma, sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana idan wanda ya zo muku kun yadda, man tardawna bi dinihi wa khuluqihi fazawwaju wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan mutumin kirki ya zo muku wanda yake kan addini na daidai, sannan yake yin addinin, yana kan daidai kuma yana yi, sannan yana da ɗabi'u ko halaye ko ta'adu wanda suke nagari, to in ya zo neman aure ku bashi. Su ne criteria ta musulunci, shi ne condition na musulunci, shi ne shurut wanda za a kalla a lokacin zaɓa wa mace miji a musulunci kenan, ko za ta zaɓa wa kanta. Idan muka haɗu gaba ɗaya, to za mu yi duba a kan shi zaɓi ɗin ta fuskacin nazari. Su manazarta sun kalli zaɓi ta fuskoki da dama su kuma, a inda suka nuna, suka nazari ya nuna cewa fa akwai mutumin da yake yi wa kansa mummunan zaɓi ko ake masa mummunan zaɓi. Akwai wanda yake da kansa yake zuwa yi wa kansa mummunan zaɓi na aure. Akwai wacce da kanta take kanta mummunan zaɓi na aure. Sannan akwai wanda suke wa kansu rarraunan zaɓi, akwai masu yi wa kansu ingantaccen zaɓi. Idan muka ɗau na farko na maganar mummunan zaɓi, shine cewar idan ya zama na an rufe ido kawai an bi wani yanayi da kawai aka zaɓar wa mutum, ya zaɓar kansa ko aka zaɓa mishi abokin aure, to ya shiga wannan yanayi na zaɓi, na mummunan zaɓi. Allah ya kiyaye. Misali daga cikin misalan da nazari yake nunawa shine duk mutumin da ya zaɓar wa kansa fasika a matsayin matar shi, to ya yi mummunan zaɓi. Fasika ka zaɓa ita za ta zama matarka, to ka ɓata gidanka da zuri'arka da kanka. Kamar yadda mace ce ta zaɓi fasiki, fasiki wanda fasikancinsa ya zama bayyananne ne, yawa ya bayyana fasikancinsa ya fito ƙarara, kuma kika zaɓe shi a matsayin miji wanda za ki aura.
To kin jefa kanki, kin yi wa kanki mummunan zaɓi. Tunda kika yi wa kanki mummunan zaɓi, to za ki ga mummunan sakamako. Shine maganar. In kika yi mummunan zaɓi, za ki ga mummunan sakamako. Idan ka yi wa kanka mummunan zaɓi, za ka ga mummunan sakamako. Shine. Don haka duk wanda ya zaɓa wa kansa fasikai ko fasiki, mace ce ko namiji, ko iyaye ne suka zaɓa wa 'ya'yansu fasiki, ko suka zaɓa wa 'yarsu fasiki, ko suka zaɓa wa ɗansu fasika, to sun yi mummunan zaɓi wanda zai zama ya haifa musu da illa a duniya. Sannan a lahira ba dole auren ya zama musu gata ba, ba zai zama musu tagomashi ba a cikin alaƙarsu da Allah. Allah kiyaye. Idan aka ce fasikanci, akwai fassarar fasikanci al'adance, shine mazinaci ko mazinaciya. Fasikai ake ce musu, al'ada kenan. Ko kuma ɗan luwaɗi ko mai luwaɗiya, 'yan luwaɗiya, su ma fasikai ne. Ko 'yar maɗigo, ita ma fasika ce. Da mai maɗigo da mai luwaɗi da mai zina dukkansu fasikai ne, kuma haka ake kiransu fasikai a me ta'arifi na al'ada. Ta'arifi na al'ada fasikai sunansu. To duk wanda ya ƙulla aure da waɗannan, to ya gina aurensa akan mummunan zaɓi. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yawwa. Amma aka kalli fasikanci a shari'a yana da faɗi, ma'anarsa tana da faɗi. Amma bari mu batta a tsoke ɗin cewar fasikai su ne ma'abota alfasha. Wanda suka yi agar, wato suka fito ƙarara, ta bayyana ƙarara cewa su mutane ne da rayuwarsu sun ɗora ta akan gwadaban fasikanci kawai. Domin akwai mutanen da in suka kai wani gaya a fasikanci ba sa ɓoyewa, sukan bayyana shi, kowa ya san su fasikai ne, ba sa ma shayi, ba sa kunyar Allah, ba sa kunyar mutane, ba sa kunyar kowa. Fasikancinsu kawai a ƙarara suke yin shi. To waɗannan su ne tantirai na fasikai, tantiran fasikai. To duk inda aka yi wannan zaɓin, to gaskiya zaɓi ne da aka yi shi mummunan zaɓi. Saboda dole a zama ana da kulawa. Alkhabithatu lil khabithin wat tayyibuna lit tayyibat. Fasikan mutane, fasikan mata, fasikan maza ne suka dace da su. Yawwa. Mutanen kirki da ba su fasikanci, mata mutanen kirki ne suka dace da su. Wanda ko da ko abu ya zo maka a dukunkune, aka dukunkuno maka fasikar aka kawo, to shi yasa shari'a take da ƙofa. Don fasikanci ya bayyana ka rabu da ita. Shi yasa shari'a take da ƙofa. In fasikancin nasa ya zama agar, kika ga ba yadda za a taro shi, kuma abin kina tunanin zai iya cutar da ke, domin shi illar fasikanci musamman mu yanzu a zamani shine yana haifar da matsaloli da yawa. Fasikai sukan ɗauko cututtuka a wajen fasikancinsu, sai su zo su sawa abokan zamansu. Allah ya kiyaye. Namiji yana iya zuwa a wajen fasikancinsa ya ɗauko ciwon sanyi. Ga su nan kala-kala, iri-iri ciwon sanyin. Ya kwaso wannan gubar ta ciwon sanyi ya zo ya danƙara wa matarsa. Zai iya ɗauka. Zai iya ɗauko ciwon sanyi ya zo ya doka mata. Zai iya ɗauko cutar sida, ƙanjamau, ya zo ya maka mata. Yana iya ɗauko ciwon hanta, ta haɗa numfashi da waɗanda suka yi fasikanci da su, ya zo ya danƙara wannan matar tashi. Kaga a duniya ma illar kenan. Allah ya kiyaye. Haka idan ita ce fasikar, takan iya zuwa ta ebo ciwon sanyi ta zo ta danƙara wa mijin. Tana iya ebo ciwon sida ta zo ta sa mishi. Tana iya zuwa ta ɗauko ciwon hanta ta zo ta ƙaƙaba masa. Duka layi ne na fasikanci. Allah ya kiyaye.
Abu na biyu a gurguje wanda shine yana daga cikin mummunan zaɓi shine zaɓar fajirai a matsayin abokan aure. Fajiran mutane, fajiran mutane ya zamana an sa su a matsayin abokan aure, to zaɓar su shi ma yana da nasa illa ɗin. Fajirai nau'i ne na fasikan mutane a mahanga ta shari'a, wato mutanen da ba su da tsoron Allah, babu Allah a gabansu, duk abin da zuciyarsu ta raya musu shi suke yi, su ne fajiran mutane. Za ka tarar da su duk inda suke azzalimai ne su, za ka tarar da su maƙaryata ne, za ka tarar da su maciya amana ne, za ka tarar da su 'yan damfara ne, za ka tarar da su miyagu ne a cikin akhlaq ɗinsu. To su ne fajiran mutane, babu Allah gabansu. Duk wani abu za su iya yin sa kawai don biyan buƙatar kansu, ba tare da duban shari'a ba, ba tare da duban dacewa da kamata ba. A'a, kawai abin da suke kallo ya muradansu za su biya. Za su iya zama ma suna iya kisan kai, suna iya ba abin da ba za su iya ba. To duka sun shiga layi na fajiran mutane a ƙa'ida ta shari'a. Yawwa, su fajirai ne. Yawwa, to auren irinsu hatsari ne. Wannan fajiran mata ne fajirai ko kuma maza ne fajirai? In dai da wannan fajircin, yawwa, na yi wa shari'a karan tsaye da takata da yi wa juyawa addini baya da aran gama da abin da shari'a, dukkan wani abu na makarimul akhlaq da wata muruwa ta musulunci ko ta addini ko ta wacce al'ada ma ta yadda da ita kyakkyawa, sun rushe ta kawai. Suna yin gaban kansu. Su a cikin al'umma kawai ana kallon su wasu mutane ne wanda babu, ana kawai ana cewa wani ai ba Allah a tare da shi, babu Allah a wajensa, kawai Allah ɗaya zai gaya maka yadda. To fajiri kenan, Allah ɗaya zai gaya ma, ya yi agar a ƙarya, bi ma'ana tambarin ƙarya na tare da shi. Shi sa wani hadisi na Sayyidina Rasulullah ya ce innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Ƙarya tana mai shiryar da mutum zuwa mai fajirci, fajirci. Wannan fujura yahdi ila nar, shi kuma fajirci yana shirwa zuwa wuta. Anan za mu takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, sai mun haɗu.